Ai wasu mutum huɗu ne su ne matsalar gwamnatin, kuma wallahi tallahi billahi idan ba a ɗau mataki a kansu ba, musamman gwamna idan bai ɗau mataki a kan waɗannan mutum huɗun ba, musamman mutum ɗaya a cikinsu, wallahi sai sun kai mu ƙasa. Wallahi kuma ba su san darajar abin ba ne ba, ba 'yan Kwankwasiya ba ne ba, kawai 'yan ina da mulki ne. Wacce ministry ce take motsi kamar lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk an tsayar da su. To amma wannan abin da nake zargi, ko kwamishinonin ba su san makamar aiki ba, ba su iya aikinsu ba, ko kuma ba a yi musu yanda ya kamata yanda za su gudanar da aikinsu ba. Amma inda na fi zargi, wannan mutum huɗun, musamman mutum ɗaya daga ciki, ina kyauta zaton shi ne yake sabotaging ɗin kwamishinonin nan.
To amma
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abu wato ni in dai an ganni, so insha Allahu gaskiya ce ta fito. Kuma duk inda muka yi maganar rajin kare haƙƙin al'umma, so idan ya faru dole ne mu zo, musamman abin da muke da ruwa da tsaki a cikinsa. Misali, ɗauki ɓangaren siyasa, a harkar siyasa haƙiƙanin gaskiya, wato a wannan gwamnati ta Abba Gida Gida, gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin NNPP, taruwa aka yi, aka yi haɗaka aka yi ta. Amma tsakani da Allah, yanda wato al'amuran suke tafiya, musamman ma gwamnan, wallahi sai dai mu ce Allah sarki, kuma mu ce abin tausayi. Mutumin nan shi kaɗai yake faɗi can ya tashi can, duk abokanan aikinsa wato kamar ma babu, kamar shi kaɗai ne. Duk gwamnati da aka sani haɗaka ce, kama kama ce, amma kusan shi kaɗai yake ta azabtuwa a harkar nan.
To amma Abubakar Sani, ana ganin kamar cewar akwai waɗanda suka wahalta wa gwamnatin tun a baya. Wataƙil an bar su a gefe guda yanzu da ake kan gwamnati. Ana ganin kamar irin waɗannan abubuwan shi ne suke kawo wannan gwamnati tuntuɓe.
Bari na gaya maka, ita Kwankwasiya wato an gina ta ne a harkar tafiya ma juna, kyautatawa juna, alaƙa da juna. Gaskiyar Allah, akwai mutane wasu mutum huɗu a cikin gwamnatin da su ne suka hana ruwa gudu, su ne suke sabotajin gwamnatin. Ni a zargina ma ina zaton su ne wa waɗancan mutanen aiki ne, domin duk wanda ya san Kwankwasiya an kafa ta ne wato a doron tafiya tare, zamantakewa tare. Gwamnan nan duk lokacin da ka gan shi faɗa mana yake cewa ƙofa a buɗe take, a zo a ba da shawara, duk inda aka ga ba daidai ba a ba da shawara. Wannan mutum huɗun sun je sun kange gwamna, sun hana a gan shi amma ba shi shawara.
To kenan kai ma ka yarda kamar yadda wani ya fito yana cewa wannan gwamnati maƙiyanta su ne suke tare da ita ake tafiya da su, masoyanta an bar su a baya.
Ai wasu mutum huɗu ne su ne matsalar gwamnatin, kuma wallahi tallahi billahi idan ba a ɗau mataki a kansu ba, musamman gwamna idan bai ɗau mataki a kan waɗannan mutum huɗun ba, musamman mutum ɗaya a cikinsu, wallahi sai sun kai mu ƙasa. Wallahi kuma ba su san darajar abin ba ne ba, ba 'yan Kwankwasiya ba ne ba, kawai 'yan ina da mulki ne, 'yan ta samu mu zo mu yi ne. Amma duk bacci suke, baccinsu suke yi. Yanzu misali ka kalli ministry, wacce ministry ce take motsi kamar lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk an tsayar da su. To amma wannan abin da nake zargi, ko kwamishinonin ba su san makamar aiki ba, ba su iya aikinsu ba, ko kuma ba a yi musu yanda ya kamata yanda za su gudanar da aikinsu ba. Amma inda na fi zargi, wannan mutum huɗun, musamman mutum ɗaya daga ciki, ina kyauta zaton shi ne yake sabotaging ɗin kwamishinonin nan.
To amma an gan ku kun fito kuna cewa wannan gwamnati da ta shekara guda ta fi shekara 8 ɗin da gwamnatin baya ta yi, kuma ga kai gashi yanzu ka fito kana cewa akwai kurakurai.
Ai saboda jajircewa ce irin ta gwamnan, da ba dan ma yana da wannan jajircewar ba, haka fa aka gina mu. Bari in baka tarihin Kwankwasiya a ɗan taƙaice. Kwankwasiya tun da aka yi ta, tun da aka yi ta bacci ya ƙare mana. Tun da aka ce ga wani abu Kwankwasiya, in za ka iya tunawa, ai a lokacin Jonathan aka yi Kwankwasiya. Tun da aka yi ta ake tallar jagoranmu, ake har janye mai security an taɓa yi. Haka muka zo muka ɗora wasu 'yan baƙin gida wanda muna tafiya tare da su, su ma suka fara tafkar mu, shekara 8 suna danƙarar mu. Kai a cikinsu ma akwai wanda ya ce in an ga ɗan Kwankwasiya kawai a auna shi.
Ma'ana a wullar da shi kawai a jefa shi, ko kiyama yake nufi ban sani ba. Kai an taɓa ƙoƙarin ma declaring ɗinmu a matsayin terrorist. Wai duk don mu kare haƙƙinmu. Kuma inda suka manta cewa ita fa wahala ko ɗanka ne yau kana tafkasa kana tafkasa, wallahi wata ran zai saba. In ya saba fa barazana ce mai ƙarfi a kanka.
To amma ai kun ce Kwankwasiyya aƙida ce, kai yanzu kana ganin kamar cewar akwai gazawa, to ina gazawar take?
Babu gazawa, wato wata matsala ce wadda wasu mutane ba su sanya aka yi harkar nan ba, ba su sanya aka yi. Yanzu a cikinsu shi ɗayan babbar mai matsalar da zan je gabansa bai san ni ba, wallahi bai san ni ba. Kuma ba zai yiwu ba in dai cikakken ɗan Kwankwasiya ne ya ce bai san Abubakar Sani ba, wallahi ba zan yadda ba. Don waɗanda suka fara Kwankwasiya title waƙa, in ban zo na ɗaya ba sai na zo na biyu, amma ba lallai ya san ni ba. Haka kullum kana so ka ga gwamna ka bashi shawara, sun doɗe ga matsaloli nan tili, amma sun dotse. In a takarda ka rubuta ka kai, wallahi sai sun daƙile takardar. Me suke nufi? Me suke so? So suke mu faɗin? So suke mu yi wanwar ɗin? Su bar mu mu ji da bala'in ciki waje mana. Ya za su zo a cikin gidanmu su matse musu hana mu motsi? Ga matsaloli nan muna so mu gaya gwamna, sun hana a je a gaya mar. Sun fi so mu zo social media mu faɗi, wato mu zo muna bashi shawara a nan. Ai bai kamata ba.
Shi yasa wasu suke ganin cewar watakil gwamnatin taku, ga misali idan za ta tafi a haka, za ta iya yin tuntuɓe a shekarar 2027.
Ai ya girmi tuntuɓe, wallahi aka tafi a haka wallahi sai mun yi wanwar. Domin misali ban tunanin bananin za ta ci ni ne? Ai ba zai yiwu ba. Ai yanda muka tallata wa mutane al'umma muka ce tsari ne mai kyau, kuma mun tabbatar da jagoran tafiyar da shi gwamnan, wallahi mutanen kirki ne, kuma mutane ne masu aƙidar son a taimaki al'umma. Amma wannan mutum hudun, musamman wancan mutumin shi kaɗai, ya zo ya daƙile mu. Kuma wallahi in ba a bi ni a hankali ba sai na zo daga baya na kama sunansu. Duk da yanzu na yi imani za ka ga yaransu sun zo suna nema su wato su mayar da martani a kai. So ina mai tabbatar maka in sun zo sun mai da martani, ko a nan ma ya ishi isharar ka gane su wane ne, dan za su zo su ce za su mayar da martani. Kuma babu mamaki, domin da su da iyayen gidan nasu su ne suke ta yin hada-hadar su, suke yin harkokinsu. Mu kuma wannan Kwankwasiya an yi ta ne dan al'umma, an yi ta ne dan mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an yi ta ne dan mutuncin mai girma gwamna. Gwamnati ce da ta zo ta taimaki al'umma, a haka aka ɗora mu, a haka muke, kuma wallahi duk masifarsu a haka za mu kai, don ba zai yiwu ba.
Gwamnatin tana cewa dukkan waɗanda suka wahalta wa gwamnatin tun a baya ana ta bi a hankali a hankali, kowanne ana rama kura a kuma da kun yi haƙuri kuma za a iya samun abin da ya kamata a nan gaba.
Wannan fa ba wannan fa Ka ji na faɗi buƙata ta? Ni bari in gaya maka, ni harkokina ma da nake wallahi sun ishe ni. Ni wannan harkar da zan gabatar da kaina, ka ji fa na ce ɗan gwagwarmaya kuma mai kare haƙƙin ɗan adam. Ka ni wace buƙata me nake nema? Duk abin da nake nema a matsayina na Abubakar Sani wallahi Allah ya bani. Zan iya dukan ƙirji in ce maka kaf Afirka babu ƙasar da zaka je mafi ƙanƙanta baka samu mutum 100 wanda sun san Abubakar Sani ba. Duk inda na je ina da alfarmar rayuwata. Ka ajiye wannan magana. Issue ne na mun zo mun gina gida, wasu mutane sun zo sun sa diga sai ƙirkashi suke suna nema su kifar mana da gida. Wallahi mai girma gwamna ka tashi tsaye kan mutanen nan. Harkan nan fa ba ta kowa, ba ta wasu mutum huɗu ba ce ba, ta mu ce gaba ɗaya, ta mu duka ce, ba ta nini ba ce ba, ta mu duka ce. Don haka su ƙyale mu, su bar mu a zo a shirya gwamnati yanda ya kamata.
Amma ba ka ganin tun da kaga gwamna yana tafiya da su watakil ko yana ganin a tafiyar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Wallahi tallahi ina gaya maka matsala ne gare shi, matsala ne ga jihar Kano, matsala ne ga siyasar Kwankwasiya, matsala ne ga NNPP. Ina mai tabbatar maka wallahi tallahi ina zargin waɗancan mutanen suke wa aiki. Zargina ni dai kusan 90, kaso 90 ya karkata akan su, akan waɗancan mutanen suke wa aiki. Yaya ga matsaloli ba za su bari a je a gaya wa mutum bawan Allah nan ba? Shi kuma in dai duk maganarsa zaka ji ya ce in an ga kurakurai a gaya mana, a zo a ba mu shawara, ƙofa a buɗe take, amma sun sa sun manne ƙofar sun hana a je a ba shi shawara. Wani irin rayuwa ne? Saboda ba harkar ku bace, saboda ba gidan ku ba ne ba, ku sanya aka gina gidan ba, za ku zo ku fitina mutane. Wallahi ba zai yiwu ba fa. Ba za mu zira ido. Duk ɗan Kwankwasiyan da ka sani wannan ciwon yana damunsa. Shekara ce ta cika, ai a baya ba mu zo mun yi magana ba, mun zaci za a dinga tafiya ne ana gyarawa, amma yanzu shekara ta cika ba wanda ya isa ya ce ai yau yau aka kafa gwamnati, a yi haƙuri, a yi haƙuri da ina gida ya faɗi mu zauna a ina ruwan sama ya mana duka, ai ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yiwu ba ne.
Ina saƙon Abubakar Sani na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, a gaggauta wallahi cire waɗannan mutanen, domin za su kai mu ƙasa. Mun gama rikitowa fa, za su kai mu ƙasa. Yawwa, kawai mu a canza su, ko a cire su, ko a san da za a yi da su, ko kuma su su gyara halayensu, kuma ban ga alamun za su gyara ba wallahi.